Matakin gwamnatin Amurka ta Donald Trump bai ba mu mamaki ba, in ji wasu 'yan jamhuriyar Nijar bayan da mahukuntan Washington suka ce daga ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2026 za su hana 'yan Nijar da ma na Mali da Burkina Faso izinin zuwa ƙasar.
Sunana Adam Haraka Tasawa. Wannan batu na shi shugaban ƙasar Amurka ya ɗauki wannan ƙuduri na hana ƙasashenmu biza na shiga ƙasar shi ta Amurka abu ne wanda ni bai zo min da mamaki ba, musamman in aka ɗauka yanayin yadda shi kanshi bai bar rayuwar shi ta zauna lahiya ba, saboda kullum yana cikin tunanin ya za ya takulo wancan, ya za ya nan ya ɓata da wancan. Amma dai duk da dai cewa mun san akwai matsala tsakanin ƙasashen namu da su Turawan na wannan tsayuwar gwaman jakin da kowa ya yi akan ƙudurin shi. Wannan kaɗai ba ya zama dalili na ya sa ya ce ya hana ƙasashen namu biza ta shiga cikin ƙasar shi Amurka.
Sai dai kuma 'yan fafutukar kare haƙƙin farar hula a Nijar na zargin Amurka da amfani da wannan mataki a matsayin makami na siyasa domin matsa lamba don cimma wasu buƙatunta. Malam Rufai Ilyasu na ƙungiyar 'Yan Sande ya ce baya ganin matakin zai ɗauki dogon lokaci.
Amurka ai ba aljanna ba ce ba. Kenan abin da muke ce ma saura 'yan ƙasa mu kuma gaba ɗai da kenan shine yanda bisa aƙidan nan ta shugabanninmu na haɗaka gwiwa ta AES shine mu zamana a ƙasar mu, mu gina ƙasar mu. Wanda yake son alaƙa da mu zai zo ya alaƙa da mu. Kuma ba ni tsammanin Amurka za ta iya riƙe wannan ƙudiri ta ɗauka har zuwa wani lokaci. Za ka ga zuwa gaba sun sabke wannan ƙudiri suka ɗauka, saboda Amurka duk in ka ga ta ɗauki wani ƙudiri, wani abu ne take so ta matsa don ta samu wani abu zuwa ga wani. Wannan siyasa ta kenan ta duniya.
A baya dai gwamnatin Amurka a ƙarƙashin jagorancin shugaba Trump ta taɓa ɗaukan irin wannan mataki kan wasu ƙasashen duniya, ciki har da na nahiyar Afirka. Sai dai masanin harkokin diflomasiyya a Najeriya Ismaila Ahmed ya ce Trump na ɗaukar irin wannan mataki ne kan ƙasashen da yake ganin ba su da wata hulɗa mai ƙarfi ta kai tsaye ga Amurka.
Tun da shugaba Trump ya fara ɗaukan irin waɗannan matakan a kan ƙasashen duniya, to za ka ga cewa ƙasashen da yake ɗaukan matakai a kansu na hana shiga Amurka ƙasashe ne wanda ba shi da buƙatar su, ba su da wata rawa ta tattalin arziki da za su taka masa a can Amurka. Kwanan nan banda Mali da Nijar da Burkina, har su Najeriya ma da suke da kyakkyawa alaƙa, su ma ya sa musu irin wannan takunkumin. Dama ya daɗe da sa su Somalia, su Afghanistan da sauransu. Abin da ake yi shine idan kana da ƙarfi na tattalin arziki, to za ka ɗauki mataki kai ma irin wannan. Yanzu ko giyar wake ya sha, ba zai iya hana 'yan ƙasar Saudi Arabia su shiga Amurka ba, ba zai hana 'yan ƙasar Qatar ba. Saboda me? Saboda waɗannan yana ɗiban man su kuma suna kawo masa kuɗi, suna yin cinikayya. Kwanan nan Saudi Arabia ta mai da cinikin ma da za ta yi daga tiriliyan 1 zuwa tiriliyan 1.5. Qatar tiriliyan 1. Dubai kusan tiriliyan 1 ita ma. Amma ƙasashen da ya san babu abin da za su amfana masa, ba abin da zai yi.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata sanarwa a hukumance daga ƙasashen uku na AES da abin ya shafa. Sai dai ana sa ran za su fitar da matsaya ta bai ɗaya duba da yadda suka saba yin magana da murya ɗaya kan duk wani lamari da ya shafe su ko kuma ya shafi ɗaya daga cikinsu. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.